Kun ga abin da ya kawo rikici duniya, barin hanyar mutaqaddimina. Su mutaqaddimina ɗin nan, duk abin da suka yi ba su neman a san su, ba su neman a girmama su, ba sa neman a ba su wani abu na duniya. Babu wanda azar da haka, kowa yana da sana'a shi da yake. Ibn Rushd yana da shago ya fi 300. Mai Yaƙutatul Farida, na je Marrakesh, na ga shagunan shi a tsakiyar kasuwa ma gidan shi da masallaci. Duk abin da suke yi Allah suke nema. Shi yasa mai risala da ya rubuta ta bai amince ba. Sai ya samu jaka ya kulle, ya samu wata leda ya samu ya ɗaure, ya samu akwati ya sa ya kulle, aka yi akwatin walda, ya haƙa rijiya ya sanya ta ciki, ya mayar da ƙasa ya rufe. Ya ce in Allah ya yarda da littafin zai fito da kayan shi da kai, in ko bai yarda ba ya zauna nan. Yau ga shi ga hannu. Allah ya yi ni kenan. Da Allah bai yarda ba da ba a gan shi ba. Amma yanzu da mutum ya rubuta ya takarda 10, sai ka je yana ga ya wai zai gabatar da littafi. Ko mutum ya yi karatu a kansa, wai ana gayyar jama'a saboda a tara kuɗi, saboda neman duniya. Ina magana al'ulma'u umana'ullahi wa umana'u rasul. Malamai amintattun Allah ne, amintattun manzon Allah ne, amma in ba su bi duniya ba ko sarakuna. Ba ina nufin kada malamai su zauna ba su da sana'a ba, a'a, malamai su suka fi kowa cancanta su yi sana'a, su nemi arziki, su samu wadata, domin kar su riƙa tsammani abin da ke hannun jama'a.